Assalamu alaikum wa rahmatullahi 'yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku cewa bikin ranar Hausa ta duniya ya sake zagayowa. Kamar yadda muka saba, ana gudanar da wannan biki ne a ranar 26 ga watan Agusta kowace shekara, inda a wannan shekara da yardar Ubangiji muke cika shekara 10 tunda muka fara wannan biki. Ina kuma mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allah a wannan shekarar muna sa ran za a gudanar da wannan biki a ƙasashe akalla 23, inda muka samu ƙarin ƙasashe Rasha da Brazil da India, inda su ma za a gudanar da wannan biki. Taken na wannan shekara shine amfani da harshen Hausa wajen wanzar da zaman lafiya. Sannan a wannan shekara da izinin Ubangiji za a gudanar da bukukuwa a wurare.
Abdulbaki Jari. Sau a ƙar maciji a ƙar muna nan da ku mutanen gari. Ba shakku 'ya'yan Fulani da gaske kuke, kuma ni ma da gaske nake yi. A kara a gani. Amma ka yi kuskure, zan gyara maka shekarar da aka ƙirƙiro wannan ranar. An ƙirƙiro ta ne yau shekara 40 daidai wa daida, domin an ƙirƙiro ta tun lokacin nan da Sarki Fahad na Saudi Arabia yana da rai. A shekarar da aka ce a kawo harsuna guda biyu daga Afirka don aika gabatar da aikin hajji da su don a samu sauƙin mace-mace. Sai Abubakar Gumi, Allah ya ƙara man nauyin ƙasa. Da Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya ƙara mar ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci, da kuma waɗansu gaggagaggan 'yan ta'adda na iyayenku Fulani suka kai harshen Fulatanci, aka yi aikin hajji, aka yi ta mace-mace. Shekara ta zago aka yi bincike aka ga harshen Hausa ne yafi kowane harshe, sai kuma harshen Sawahili. Aka ce da harshen Sawahili da harshen Hausa su ne suka fi yaɗuwa a Afirka gaba ɗaya. Aka ɗauki harshen Hausa. A wannan shekarar Ahmad Gumi, Ahmad Abubakar Gumi Afman ya tsaya zai wani zancen Fulatanci, aka ce "Ejeles", aka daka matsawa a gaban al'ummar musulmi ta duniya a Ummul Qura. Shi Sunusi yana nan, in Gumi ya kwanta dama ko kuma hagun, ban san da kuke kwantar da mamatan ku ba. Wannan Abubakar Gumi ya mutu. An zo an yi cece ku ce akan a fara fito da wannan harshen. Me yasa aka ƙirƙiro shi ran 26 ga watan 8? Saboda Bahaushe baya biki a wannan ranar. Ba kuma ya biki a watan Ogas. Biki ɗaya Bahaushe yake, sai dai bikin suna. Sai dai ko kuma mutuwa. Ta ba biki ake ba, ta'aziyya ake yi. Kana ji na, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, yaron Miyetti Allah. Kana ji na? Da aka zo aka yi ta fama cece ku ce, gidan rediyon Kaduna ne da aka ce ifara zancen ranar harshen Hausa. Sai da aka shekara 10 aka daɗa koma aka daɗa gani wa zai fito da ita. Manya-manyan 'yan jaridu na gidan rediyon Kaduna suka ja hankalin manyan ku cewar karfa Hausawa su gane. Idan Hausawa suka gane to akwai matsala. Siyasar nan dai da Sardauna ika cewa da Malam Aminu Kano, karfa ka bari su gane. Yana a'a ba za su gane ba. A wannan lokacin Hausawa ba su san ba, a'a wani code ne tsakanin shi Sardauna da Aminu Kano. Wannan fa na ɗan zancen ranar Hausa ɗin taɓo maka wa'yancan zancen ne domin kai ai kamar Malam Aminu Kanan kake. Shi ma Malam Aminu Kano ai haka yi shigar burtu har ya mutu, wasu ma ba su san shi ba Fulatani ba ne ba. Amma yanzu ni ga ne maka tsirara a gaban dubu. Saboda haka aka naɗa ka sarkin matasan duk wani Bahaushe a Afirka. Kaji tsinanne, kaji ɗan tsinanniya, kaji ɗan gypsy, kaji ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya. Aka baka aka ce kai ne sarkin duk wani Bahaushe a Afirka, ƙasashe 54, wanda takalmin Bahaushe ya fi darajar duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Takalmi na Bahaushe, kai ba takalmi ba, kashin kare na Bahaushe ya fi duk darajar wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Baka san wannan ba, ɗan iska? Social media ta fito aka danƙa maka. Ka ce shekara 10, a yau shekara 40, shekara 10 da fito da ita, amma fa mun riga mun dakatar da ita. Abdulbaki Jari, ina godiya sosai saboda ka taimaka mini Waɗanda suka ƙaryata ni a da suka ce ƙarya nake yi abubuwan da nake faɗa a kanku a wannan shekarar da aka yi bikin ranar harshen Hausa da al'adunta ta 27 ga watan 7, sai ga sun zo suna cewa da Allah ki yafe mana. Na ce in ba komai, ai haka duniya ta gada. Na ce me isa? Suka ce Abdulbaki Jari, an tallata wannan rana, an kuma tabbatar, an tabbatar da ita African Union official. Ranar 27 ga watan 7 ita ce ranar al'adun Bahaushe da harshensa na duniya. Amma ba kai bikin ba, da yake kai Bafulatani ne, sai ka makale a waccan ranar da aka kirkiro, waccan ranar da he bayan shekara 200 ko 300 ko 250 za a yi gangami, taron da kuke kuna documentary ɗinsa, za a yi gangami a taron 'ya'yan jikokinmu, domin a lokacin da mu mutu. Za ku fito ku ce ai Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Da na fito na faɗa al'ummar Hausawa, na ce wannan biki na 26 ga watan 8 Hausawa su daina yi. Aka tambaye me isa, na ce abin da isa ake yi saboda za a yi taro a yi gangami a ce harshen Hausa ma Fulani ne suka yaɗa shi. A wannan lokacin akwai Hausawa ma da basu yadda ba, amma da yake Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai ga Abubakar Riba ya fito ɓaro-ɓaro ya wanke ni. Kafin na rufe magana ta da hujjojin da zan ɗora maka su, zan yi abin da na saba, alkawarin da na ɗauka. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta Ɗan Fodiyo, Allah ya wulaƙanta Ɗan Fodiyo, Allah ya ruguza shi, Allah ya tarallatsa shi, Allah ya tozarta shi, Allah ya ƙasƙanta shi, Allah ya tona mar asiri fiye da yanzu a yanda izama kashin kare ya fi Ɗan Fodiyo daraja. Allah ya ƙasƙanta uwarka, Allah ya ƙasƙanta uwar Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya tsine wa Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya tsine wa Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya tsine wa Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya tsine wa Abba Riga-Riga, Allah ya tsine wa sarakunan Fulani, Allah ya tsine wa malaman Fulani, Allah ya tsine wa 'yan siyasar Fulani, Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Allah ya ƙasƙanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya tozarta ku, ‘ya'yan cire, ‘ya'yan zina, ‘ya'yan gaba da alfatiha, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada. A wannan Abdulbaki Jari ka ce za a yi a Brazil da India. Wallahi muna godiya. Ka san wani ikon Allah. Duk abin da kuke yi na nufin ku ruguza tarihin Bahaushe, sai kuma i juye alheri a kanmu. Amma ina so zan tambaye ka, tunda har harshen Hausa ya dame ka, ƙabilar Hausa kuma fa? Shekaran jiya jiya an yanka mutum 100, an yanka mutum 33 a Zamfara. Na shiga shafin ka ban ga ko ta'aziyya layi ɗaya ka ce Allah ya ji ƙan rai ba. Wa'annan Hausawa ne masu harshen da kake so kai ranar bikin na harshen su. ‘Ya'yanku na Fulani sun ɗauki ɗan Bahaushe sun kunna wuta, sun ɗora shi a kai, sun gasa, suna yankan naman suna ci. Ban ji ka ce komai ba. Ko ku harshen dai kuke so? Abdulbaki Jari, wannan ‘ya taka Allah ya tozarta ta. Allah ɗoro wa ‘yarka masifa da bala'i. Allah ɗoro wa ‘yarka cututtukan da ba su na magani. Ba za ta rayu ba, ba za ta mutu ba. Duk kuɗin miyarta Allah sai ya ƙare akan maganinta. Allah ya ƙasƙanta ta. Allah ɗoro wannan ‘yar taka cututtukan da ba su da magani. Allah ɗora mata bala'i da masifa. Allah ɗora wa ‘yan nan taka bala'i da masifa. Allah ya ƙasƙanta ta. Allah ya tozarta ta. Allah ya ruguza ta, ya rusa ta. Ubangiji Allah ya sa ta zama bala'i da masifa akan ƙabilar Fulani. Allah ya sa wannan ‘ya ta zama bala'i da masifa akan ƙabilar Fulani gaba ɗaya. Wannan yarinya Allah ya Ubangiji sa ta zama masifa da bala'i akan ƙabilar Fulani. Abdulbaki Jari, har fa Fulatanci ka ne. Uwarka Bafulatana ce, ubanka Bafulatani ne. Idan ka ɗauka Hausawa za su ƙyale ka, to ka tafka kuskure. Babu shakku na san Abdulbaki Jari ka washi kanka. Ba ka son kanka. Ka tsani kanka.
A matsayinka na Bafulatani. To amma ya za ka yi, Abdulbaki Jari? Haka Allah yake yi. Kana yaƙi da Ubangiji. Kana yaƙi da Ubangiji. Kai Bafulatani ne. Kuma ba za mu taɓa barin ku ku ruguje ƙabilar Hausa ba. Wannan Brazil ɗin da za a yi biki, mu godiya muke, kun ƙwaƙwalo mana 'yan uwanmu. Yo Allah na tuba. Kai fa a gurin aiki ake biya maka kuɗin tiket, ni kuwa ina da kuɗin da zan je ko ƙarshen duniya ne na je in samo 'yan uwana. Ina baka tabbaci wanda za su yi bikin nan na Brazil ba su ji mu ba, ba mu san su ba, amma a hanyar ka insha Allah za mu san su. Zan tabbatar maka kuma ba dai su ƙara biki a 26 ga watan 8 ba. Kaga a Nijar za a yi ne? Ko kaga za a yi a Najeriya, ko kaga za a yi a Kamaru, ko a Chadi, ko a Burkina Faso? Kaga ba za a yi ba. Ko za a yi a Saudiya? Ba za a yi ba. Amma in ka je India, ba su san abin da ake ce, ba su iya Hausa ba, ka yaudare su, wannan abu ne kai kun mana alheri. In ka je ka Brazil kun yaudare shi, wannan duk kun mana alheri. Ai abin da kuka yi akan Hausawa, duk wani abu da kuka yi akan Hausa don ku ruguza Hausawa, sai yake zame mana alheri. Akwai wani abu da zan faɗa maka. A wata shekara, ana tsammani a Alabama ne, sai suka yi shukar auduga, sai wani ƙwaro izo ita faman cin auduga ɗin nan, yi musu ɓarna, suka yi asara. Da shekara ta zago sai suka shuka gyaɗa. Da suka shuka gyaɗa, sai gyaɗar ma suka ga ribar da suke samu ya fi ma auduga yawa. To shi kenan, wannan alherin, ita wannan ƙwaruwa da ta cutar da su, daga akan wannan ƙwaro ce suka daina shuka auduga, suka shuka gyaɗa. To sai suka ga ribar da suka ci tafi ma ta audugar. Sai suka ɗauki wannan ƙwaro mai kaman ƙurgunguma, sai suka yi babban mutum mutumi. In ka je ka babban birnin za ka gan shi. To haka Fulani kuka zama a gurinmu, da nufin za ku cutar da mu da abebaɗe, amma cutar ku take juya take zama alheri akan ƙabilar Hausa. Abin da ba ku sani ba, kuna yaƙi da Ubangiji ne. Wannan ƙabilar ba za ku iya ruguje ta, ku rushe ta, ku goge tarihinta ba. Kilmar Hausa Fulani mun ruguza ta, mun rusa ta, yau ba za ku iya faɗa ba. Amma kilmar cewar ku kuka ku raya harshen Hausa, ku ce bayan shekaru 200, 300 da na faɗa, sai gashi Allah ya wanke ni, Abubakar Riba ya fito ya faɗa da bakinsa, ya ce ku ne kuka inganta harshen Hausa, yana mana gori. Sai ga mawaƙinku ya fito ya ce Hausa Fulani fa ba iya baki ba ne, ku ne kuka yaɗa harshen Hausa. To za mu dakatar da ku, za mu ci ubanku la'ada waje. Abdulbaki Jari, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya ƙasƙanta zuri'arka, Allah ya tozarta ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya ƙasƙanta ka fiye da ƙasƙancin da kake ciki. Domin duk wanda iji wannan odiyon ya ga hotonka zai ce me i zafi haka. Domin in kai Bahaushe ne, an tabbatar a Union Africa, wanda suka tabbatar manya-manyan Hausawa na Najeriya, na Nijar, na Kamaru, na Chadi, na Burkina Faso, kai har da Bahaushen Saudiya an shiga wannan abun. Gashi dai shi ba ɗan Afirka ba ne, amma a matsayinsa na Bahaushe aka tabbatar a Union Africa. Amma yau kai ka fito ka ce a'a, waccan rana da aka tabbatar ƙasashe 54 suka yarda da ita, ku Fulani ba ku yarda da ita ba, akan akwai ajandar ku ta ruguje kabilar Hausa, ta rushe ta. Kun ga ba za ku iya ba, to kuna so ku karɓa harshen Hausa. Abdulbaki Jari, mu fa ba 'yan Murtaniya ba ne. A Murtaniya kun yi wannan, kuka mantar da su al'adarsu, kuka goge harshen su, kamar yadda kuka so ku goge harshen Hausa, ku ruguza shi. Haka Asma'u 'yar gidan Ɗan Fodiyo ta sa doka cewa duk wani ɗan Bahaushe kar i magana hai da Fulatanci. Ba don matan Hausa sun tashi tsaye sun yaƙe ta ba, da yanzu ba mu iya ma Hausa ba, da hai Fulatanci kamar yadda kuka yi wa 'yan Murtaniya. To yau harshen Hausa ya fi ƙarfin ku, to harshen kuke so ku karɓe. Idan kura tana maganin zawo, tewa kanta. Ku Fulani ne, haka za ku ƙare a ƙasƙance, a wulaƙance, a tozarce, ba tushe, ba asali, ba ƙasa, ba tarihi, ba abinci, ba tufafi, tsinannun albarka, hatta harshen ku ba kwa iya magana da shi sai da harshen Hausa. Zanin aro baya rufe katara. Baka taɓa ganin agola ya rabon gado ba. Kadangare ko ya shekara 1000 a ruwa ba zai zama ɗan kada ba. Abubakar Riba, faɗa wa al'ummar Hausa me isa Abdulbaki Jari da 'ya'yan Fulanin Sudan da 'yan Miyetti Allah na Najeriya suke tallan ranar wannan harshen.
Ranar da Bahaushe baya biki a 26 ko kuma baya biki a watan 8. Ba mu labari, Abubakar Riba, faɗa a 'ya'yan Hausawa.
Uwa ɗaya ce uba ɗaya. Da ake cewa fa Hausa Fulani, ba wai Hausa Fulanin kaɗai ba ne a baki ba. Ina son ku fahimta, yaren Hausa da kuke gani a duniya, su waye suka ɗaga shi? Fulani ne suka ɗaga shi a duniya.
Na ɗaya kenan. Na biyu, yaren da muke magana da ita da shi yanzu, Hausan da muke magana, Fulani ne suka kai wannan yare inda ya kai yanzu. In kai Bahaushe baka sani ba, Fulani ne suka kai yaren Hausa inda yake a hali yanzu. Wanda ya rubutu a Hausa, jari, magana jari ce, Abubakar Imam, Bafulatani ne. Duk duniyar Hausa ba samu wani marubucin da ya kai shi ba har yanzu. Bafulatani ne. Mawaƙi na Hausa wanda har duniyar Bahaushe babu irinsa a hali yanzu, Bafulatani ne, shine Shata. Mafi yawan ƴan dirama da ƴan fina-finan nan da ke yada harshen Hausa a kafafen yada labarai da fina-finai, mafi yawan su Fulani ne. Saboda Hausa bata kai gejin da ta kai yanzu ba sai da albarkar Fulani.
To wannan yana cikin ɗaya daga abubuwan da kuka naci. Ba don na takura muku ba, na buɗe muku wuta gadan-gadan da tonon asiri. Da da in je ƙasashe uku ina bincike akan wannan ranar harshen Hausa da kuka ƙirƙiro ta 26 ga watan 8. Da na fito na faɗa exactly abin da Abubakar Riba ya faɗa. Ƙaryata na aka yi, aka ce ƙarya nake. Da ne maganan nan ba a fi shekara da rabi ba ko shekara 2. Wuta ta yi wuta, Abubakar Riba ya fito ya faɗi wannan maganar da na faɗe ta. Wannan maganar ba ku niyya ku faɗe ta ba. Kun yi niyya sai bayan shekaru 200 ko 250 ko 300. Abin da yake hannuna a cikin hujjoji kenan. Lokacin da in je ƙasashe uku ne bincike, sai da na ce da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Sunusi Lamiɗo Sunusi, idan ubansu in sun isa su fito su tunkara, amma ba su ce komai ba. Abdulbaki Jari, babu shakku ko da mafarki ba ku taɓa tsammanin Bahaushe zai tashi daga barci ba. Me yasa ta tashi? Duk abin da za ka yi a duniya ka shuka alheri. Da alheri kuka shuka a cikin shekaru 220, da shi za ku girba. Amma a cikin shekaru 220 sharri kuka shuka, kuma shi kuke girba. Ɗan Fodiyo ya kashe Hausawa, ya sayar da Hausawa, ya zuba wa karnukansa 'ya'yan Hausawa sun ci, ya ƙona Hausa da ransu, ya yi wa matan aure fyaɗe, ya yi wa ƙananan yara luwaɗi. Haba Abdulbaki Jari, da kai da Fulanin Sudan da yaran Miyetti Allah na nan na Najeriya da kuke wannan tallan rana, ba abin da za ku ci karo da shi sai dai tonon asiri, domin duk wanda ji wannan magana ta Abdulbaki Jari, duk rashin kunyarka za ka ji ba daɗi, domin ba ka da daraja, ba ka da mutunci. Kafin in tona muku asiri, duk Hausawa suna wannan ranar, amma ka zuba ido ka ga a social media, iya 'ya'yanku ne na Fulani, da Fulanin Sudan, da Fulani na Miyetti Allah, yaran Miyetti Allah wanda suna talla a shafuffukansu. Iya ku ne za ku yi wannan ranar. Sai kuma 'yan uwanmu na Brazil da na India da kuka yaudara. Wannan kuma kun daɗe mana ƙarin haske, kun nuna mana inda 'yan uwanmu suke, kun aiki kuke mana, muna godiya. Zan ci gaba da tona maka asiri da hujja da dalili. Ku kuma 'ya'yan Hausawa, ku yi attacking ɗin shege. Ku je shafinsa ku ci ubansa la'ada waje, kar ku ɗaga masa ƙafa. Lokacin da za mu tona masa asiri ne ba ɗaga ƙafa ba sassautawa. Domin tsakanin Bahaushe da Bafulatani abokan gaba ne, abokan gaba na gidi,